يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare bayan wunin talata, talata 4 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, unguwar Rogo a cikin birnin Sokoto a jihar Sokoto, domin gabatar da wannan tafsiri mai girma na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaka, ya kuma saka ma duk masu hidimomi cikin wannan ayyuka da alkhairi da albarka. Muna cikin suratul Fath, mun kai ta a jiya, sai lokaci ya yi muna, ban samu daman gabatar da mai munasaba tsakanin farkon suratul Fath da ƙarshenta, da kuma gashi za mu shiga suratul Hujurat. Menene munasaba tsakanin ƙarshen ita wannan sura Al-Fath da farkon wannan sura da za mu shiga Al-Hujurat? Kamar yadda malamai na ulumul Qur'ani suka faɗa, daga ciki akwai shi Wato mai littafin nan Alburhan fi Ulumil Qur'an ya dan kawo magana a taƙaice. Akwai kuma wasu littafai na ulumul Qur'an da suka tabbatar, akwai ma wanda suka yi rubutu akan haka kawai, kamar Nazmud Durar fi Tanasubil Ayati wa Suwar. Wannan sura guda biyu, da farkon Suratul Fathi da ƙarshenta, da farkon Suratul Hujurat, da ka karanta za ka ga abun a fili, akwai matuƙar munasaba, dangantaka tsakaninsu. Duka suna magana akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sahabban shi da falalansu da abin da suka aikata wanda Allah ya yarda da su, da kuma karantar da su tsarin ladabi da tahiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A farkon Suratul Fatih Allah ya ce: "Inna fatahna laka fathan mubina." Kaga maganar manzo Allah ce. "Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kaga duka akan manzo Allah ake nan. Sai ce: "Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim." Kaga an fara, an koma maganar mi? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da natsuwa a zukatansu. "Walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima." Sai ce: "Liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima." To shine ya zo ce Muhammadun Rasulullah. Ai an kai ƙarshe dada. "Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik." Sai ruhe da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya biyo kamar yadda ya biyo da huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, sai ce wallazina ma'ahu. Kaga su waye? Sahabbai ne. Ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fit tawrah wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima liyudkhila al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima. Kaga munasaba ta samu. Abinda aka fara da shi za a shigar da mu'minai aljanna, can shine aka rihe da shi wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat. Nan fawzan azima, can ajaran azima. To sai kuma farkon Suratul Hujurat, sai Allah ya ce mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wannan ita ce Suratul Hujurat. Abinda ake ce ma hujurat jam'i ne na hujura. Abinda ake ce ma hujura shine ɗaki, duk wani wurin da aka kewaye shi aka samu wurin da za a shige a rufe a zauna a ciki. To ana maganar hujuratu ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minina wal mu'minat, su ne ummahatul mu'minin. To akwai labarin su a cikin surar, shi yasa aka kira ta da Suratul Hujurat, surar ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tun daga sunan surat ya nuna alaƙar ta da waccan sura da ta gabata. Ana maganan manzon Allah ne da sahabban shi. Ai kaga su matan shi ga sunan su ma suna da alaka da shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ayoyin surar 18 ne, Sauka kuma ba'dal mujadila, bayan suratul mujadala sura ayat wannan sura ta sauka. A tartibuha an-nuzuli, akwai tartibul qur'ani, akwai tartibun nuzuli. Alqur'ani yana da tartib na sauka, wannan sura da gare ta sai waccan ta sauka, bayan wannan sura wannan ta sauka. To ba haka na aka tsara su wajen rubuta qur'ani ba. Da aka zo rubuta qur'ani shi kuma an rubuta su da wata munasaba ta musamman. Saboda haka a tartibin nuzul ta sauka ne bayan suratul mujadala. Amma ina suratul mujadala take? Ga ta can gaba tukuna ko akwai nisa tsakanin su yamma. Amma tartib na qur'ani na mushafi kaga ga ta zo bayan wace sura? Suratul fathi al'azim. To saboda haka wannan shine ayoyin wannan sura, kuma surar madaniya ce. Surar ta sauka ne a Madina, Madinatul Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sura tana karantar da mu ladubban zamantakewa. Ladubban zamantakewa, ya ga ce zamantakewa ko mu'amala, akwai mu'amalar bawa da Allah madaukakin sarki, akwai mu'amalar bawa ko bayi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan akwai mu'amalar zamantakewa tsakanin bayi da junansu sauran mutane. To duk sura tana karantar da mu yadda ya kamata mu yi ladabi tsakaninmu da Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Sannan tana karantar da mu ladabin mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ibadatan wa mu'amalatan. A wajen mu'amala, a wajen ibada, dole ne a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi ladabi gare shi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah da kansa yana girmama shi. To wanda ko bai girmama abin da Allah ya girmama ba, ko bai girmama wanda Allah ya girmama ba, to ai ko rashin ladabin shi ya ƙare. Kai rashin ladabin shi ma ya kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya fara da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kira ne na musamman daga mai girma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya fi komai girma, zuwa ga mutane masu daraja, su ne waɗanda suka yi imani da dukkan rukunan imani sun cika su. Su ne Allah yake kira su don ya ba su wani darasi na musamman. Ya ce la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasuli, kada ku gabata gaban Allah da manzonsa. Kaga an fara ladabtar da mu, an fara ladabtar da muminai tsakaninsu da Allah. La tuqaddimu baina yadayi Allahi, maganan Allah kenan, wa rasulihi, da manzonsa. Ma'ana kada ku wuce Allah a wajen dokoki, a wajen shari'a. Kada ku wuce hukuncin Allah ku kawo naku ku sa gaba ga na Allah. Kada ku wuce tsarin Allah ku kawo naku tsari ku sa gaba ga na Allah. Wa rasulihi, da manzonsa. Kada ku shige wa manzon Allah gaba. Ga yadda manzon Allah ke cewa, ku kuma ku ce a'a, ga yadda za a yi. Manzon Allah ya ce a yi nan, kun ce a yi can. Manzon Allah ya ce halas, kun ce haram. Manzon Allah ya ce abu na da kyau, kun ce bai da kyau. Ko ya ce abun bai da kyau, kun ce yana da kyau. Kada ku wuce gona da iri, in ji malam Bahaushe. Kada a wuce Allah da manzansa. Wai shi Bahaushe ce wai kada a wuce makaɗi da rawa. To can gare su dama su suka sa kansu. To kaga ma makaɗi da ke kiɗa ana bin kiɗan shi ne, ana mi, ana rawa. To in kai in rawa ka ta yi daban da ta makaɗi, to sai a ce ai ma abin naka rawa taka ba ta yi ba. Kaga rawa ma tana da doka kenan. To balle ibada, ka ce kai mumini ne, za ka bauta ma Allah, ka sallama ma Allah, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiya. To dole ka bi Allah, dole ka bi manzon Allah. Adi'u Allah wa adi'ur rasula. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Gaba ɗaya ba ku da magana sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. Wannan shine imani, shine aikin mumini, shine ladabtuwa da ladubba na wannan suratul Hujurat. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqab, sami'un alim. Kai lalle Allah mai ji ne masani. Duk sura akwai duk ayar da Allah ya rufe da sunan shi cikin sunayensa, akwai munasaba tsakanin sunan Da wannan aya din. Saboda haka doka ce Allah ya bayar, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Wannan lazimuhu shine wujubu da'ati Allahi wa rasulihi wa mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli shay. Komi na shari'a mutum ya bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi bayan hukuncin Allah. To wanda ya bi yadda Allah ya ce, ya bi Allah, ya bi manzonsa, Allah na jin shi a cikin maganganunsa, sun yi saiti da na Allah da manzonsa, suna da biyayya. Sannan kuma ayyukansa suna da biyayya ga hukuncin Allah da manzonsa. Allah basir, yana ganinsa. Ba abin da za ka yi Allah bai gani ba, ba abin da za ka faɗa Allah bai ji ba. Don haka yana jin mu, yana ganin mu. To mu tabbatar muna a gabansa ne, mu yi abin da yake so, mu yi da'a gare shi, mu yi da'a ga manzonsa. Akwai alaka ko ba alaka? Akwai alaka sosai. Inna Allaha sami'un basir, a sami'un basir. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi wanda yake sababin nuzul ga wannan sura. An ibn Abi Mulaika anna Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu akhbarahum. Hadisin Ibn Abi Mulaika wanda Abdullahi dan Zubair ya ba su labari, annahu qadima rakabun min Bani Tamim ala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu baƙi da suka hau da abin nan abin hawa sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan kabila ta Banu Tamim. Sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce, amiril Qaqa bin Ma'bad bin Zurara. Sai Abubakar Siddiq ya ba manzo Allah shawara, ya ce, ya Rasulallah, cikin wa'annan tawagar da suka zo suka musulunta, ina ba da shawarar ka zaɓi Ƙaƙa, ka ba shi shugabancin jama'an nan tashi. Ya zaɓe shi, ya neman masa shugabanci. A ganin shi yana ganin shi ya kamata ya jagorance su, Maƙaƙa ibn Ma'bad. Shi ko Umar dan Khattabi sai ya ce, bal amirul Aqra bin Habis. Ni ko ina ganin manzo Allah ba wancan ya kamata ka sa ba, maimakon Ƙaƙa ka sa Aqra bin Habis. Kaga an samu me? An samu sabanin ra'ayi wajen zaɓen me? Zaɓen shugaba. Baƙi ne sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun musulunta. Shi Sayyidina Abubakar ya ce to cikin su a sa musu wani Ƙaƙa ibnu Ma'bad ya zama shugaba. Shi ko Umar dan Khattab ya ce a'a, a sa Aqra ibnu Habis ya zama shugaba cikin su. Kuma kun san dukkan su 'yan majalisa ne manya-manya, su ne waziran Nabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waziran shi manya-manya guda biyu, wanda a wurin manzon Allah Abubakar da Umar kasam'i wal basar, kamar ji da gani suke ga mutum. Saboda haka su ne manyan abokan shawara. Yau ga su ra'ayinsu yayi daban wajen zaɓen shugaba. To da Sayyidina Abubakar ya fara kawo shawara, Sayyidina Umar ya kawo tashi shawara ta saba. Faqala Abubakar, sai shi Abubakar Siddiq ya ce, ma aratta illa khilafi. Umar, ba abin da ya sa ka kawo wannan shawara sai don ka saba mani. Allahu akbar, Allahu akbar. Yau gashi ana son a dan samu saɓani tsakanin Abubakar da Umar. Abubakar ya ce, manzo Allah ka sa Ƙaƙa shugabanci. Umar ya ce a sa Akara shugabanci. Abubakar ya ce, Umar, kai dai ka faɗi ne don ka saba ma shawarata. Sai shi ko Umar ya ce, ma arattu khilafaka, a'a, ni gaskiya ban faɗi don in saba ma ra'ayinka ba, ni dai na kawo me tawa fahimta ce na kawo kawai. Fatamara ya sai suka kama jayayya, suka kama muhawara. A'a, to ai baka tashi kawo taku shawara ba sai da na faɗi tawa, misali nake bayarwa. A'a, to ai ka san kowa na da nashi tunani, ni kan na ga wanda ya fi cancanta. A'a, kai dai, kai dai, kai, a'a, kai dai, kai dai. Sai har sauti ya ɗaukaka. Wartafa hatta irtafa'at aswatuhuma, har muryarsu ta yi sama a wurin gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nazalat fi dhalika, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un basir. To shine sanadin saukar ayat cewa ya ku masu imani. Ashe wannan sabanin da suka samu bai cire musu sunan imani ba.
A gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama wani nau'i na ƙarancin ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin da suka yi haka, ba a taɓa ba su wata doka akan haka ba, balle a ce sun yi ne sun saba. Amma sai ya zama ya same su, abu ne tsakanin ɗan adam da ɗan adam, abinda Bahaushe ke cewa ko tsakanin harshe da haƙori, wata ran sai an samu mi, sai an samu saɓani. Sai wata rana kaga haƙori sun taune harshe, gun ba haka aka so ba. To saboda haka wannan yana karantar da mu wani darasi cewa duk yadda ake tare tsakanin wani da wani, komi iliminsu, komi imaninsu, ba mamaki wata rana su dan bata ma juna rai. An fahimta ko? To ba shi ne matsala ba, a'a, shin suna dawowa ko za su ci gaba da riƙewa? Innal ladzina taqaw.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Wa ikhwanuhum.
وإخوانهم في الغي لا يبصرون.
yamuddunahum fil ghayy. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy ko?
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا
Sami'un alimun, sai ka ɗan gyara.
Aya ko? Na'am. Na'am. Da akwai gyara da muka samu har yau can ƙarshen sura ko? Sami'un alim. Masha Allah. Eh? Oho, gyaran da kake ta yi mun kenan? Masha Allah, barakallahu fikum. Inna Allah sami'un alim. Ina da cewa basir. To kaga Allah mai ji ne kuma masani ne. Wato kenan duk abin da mutane suke yi a cikin wajen mu'amalarsu da Allah da manzansa, Allah yana jin su kuma ya san abin da suke yi. Duka wayannan sunaye ne masu haifar da muraƙaba, domin in ka san Allah yana jin ka kuma ya san duk abin da kake yi, to ai bai kamata ka yi saɓanin abin da yake shine daidai ba. Allah sa mu dace. To saboda haka ina cikin sharhi akan darasin da wannan kissa ke bamu. Mu sani cewa ba abun mamaki ba ne a samu saɓani tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, aboki da aboki, mumini da mumini. Amma halin mumini yadda yake shine wannan aya da Allah mai karanto mana take nunawa. Innal ladzina taqaw, su wanda suke da taqawa, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan wata fisgar shaydan ta same su suka dan kauce hanya, tazakkaru, sai su tuna ko a tunatar da su, fa idza hum mubsirun, sai ka gansu kawai suna masu dawowa kan hanya, suna da basira. Ba a riƙewa, a kuskure ne abin nan, sharrin shaidan ne, saboda haka a yahe ma juna kawai. Akwai radda suka taba samun irin wani saɓani irin haka har rai ya ɓaci tsakanin Abubakar da Umar radiyallahu anhu, har ta kai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga alamar ran Abubakar ya ɓaci, shi ma sai ran shi ya ɓaci, ya yi hushi. Abubakar Siddiq har ya tashi ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hushi, ya ce yanzu abokin nawa za ku bari ku yi mishi abin da ba daidai ba? Akwai lokacin da duk kowa ya kafirce mani, shi ya ce ya yi imani da ni, ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya taimaki addini. Hai, har ta kai sayar na Abubakar shi ya zo yana ba manzo Allah haƙuri, yana cewa yaron sa Allah a yi haƙuri, ni na fara taɓa shi. Kaga tazakkaru fa idahum mubsirun. Yanzu ko nan wa ya fara taɓa wani in ba mu yi karambani ba? Wa ya fara taɓawa? Yanzu kai fahimta ka Umar ya taɓa ko? Ai ra'ayi ne ya faɗi. Shi ya ce ya manzo Allah a sa ƙaƙa, shi kuma Umar ya ce a'a, a sa aƙara. Ya yi laihi da ya kawo tashi shawara? Ba wurin shawara ba ne? Ai wurin shawara ne. To amma shi sai ya fahimci kamar ya kawo ne don ya gitta mashi. An fahimta ko? To shi fahimtar da yake nan kamar ya kawo ne don ya gitta mai, shi kuma sai ce a'a, ba don haka na yi ba. Ya ce a'a, haka nan ne. Saboda haka wato samun ɗan saɓani wanda ba a riƙewa ba abu ne wanda yake kore imani ko daraja ta muminai ba.
Allah ya sa mu gane. Allah ka yarda da su, ka ƙara yarda da su, ka ba mu ikon koyi da su. Inna Allah sami'un alim. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول، ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Sai Allah ya ci gaba da kira ga masu imani, yana koya musu ladabin mu'amala a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, eh? La tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga muryoyinku, fauqa sautin nabi, sama da murya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga an ci gaba da faɗakar da su kenan, domin sun yi muhawara a gaban shi har sauti ya ɗaga. To ran nan ne suka fara, kuma ran nan aka saukar da aya, kuma ran nan suka bari. Alhamdulillah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl, kuma kada ku bayyana masa da magana. Kada wani ya hito, manzo Allah na magana, shi ma yana tashi magana. Kada ku riƙa gitta mashi da magana. In yana magana kenan ku yi shiru. Ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashen kuke bayyana ma sashi. La yarfa'il mukhadibu lin nabi sallallahu alaihi wasallam sautahu fawqa sauti. Ma'ana duk wanda ke magana da manzon Allah, kada muryar ka ta ɗagawa, ta hi ƙarhi bisa ga muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A riƙa samun sautin ka yayi ƙasa, sautin manzon Allah yayi sama. Wannan shi ke nuna akwai ladabi kenan. Wa yukallimuhu bi adabin wa ta'zim. Duk wanda zai magana da manzon Allah, ya ku mu'minai, ya riƙa magana da shi da ladabi da girmamawa. Wala yakunu nabi sallallahu alaihi wasallam ka ahadihim, kada ku mai da manzon Allah ya koma kamar ɗayanku. Bal yumayyizunahu fil khidab wal kalam, dole su bambanta manzon Allah a wajen magana da shi da tattaunawa da shi. Wa qala al ulama, malamai suka ce wa yukrahu raf'u as-sauti inda qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ladabin bai kare da wucewar manzon Allah ba, har yanzu har gobe idan mutum ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ya daga sautin shi yayi sama. Ladabin na nan har yau, ma'ahu sallallahu alaihi wasallam hayyan wa mayyitan, kama kana yukrahu fi hayatihi alaihi salatu wassalam, li'annahu muhtaramun hayyan wa fi qabrihi sallallahu alaihi wasallama da'iman. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana daraja shi sadda yake da rayuwa, ana kuma daraja shi ko yana cikin kabarinsa har abada. Allah ya ce kada ku yi haka, an tahbata a'malukum, dan kada ayyukan ku su rushe. Subhanallah. Rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya sa aikin ma mutum ya rushe, domin da ka gitta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gitta ma Allah. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, ai duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah, wanda ko ya saba mashi fa ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah bai son aikin ka in baka da ladabi ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Kada aikin ku ya rushe wa antum la tash'urun, alhali ba ku sani ba. Na'am, sai Allah ya ce mi.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Akwai wata kissa da Imam Ada'u ya rawaito al-Khurasani, yake cewa Sabitu ibn Qais ya ba shi labari, shi ma yake cewa lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal gan shi ba, sai ce wai ina Sabitu dan Qais? Aka ce yana gida. A je a bincika lafiya. Aka je aka same shi, aka ce manzo Allah na kiranka. Ko da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce aka yi ban ganka ba kwana biyu? Sai ya ce manzo Allah, wata aya aka saukar, ita hankali na ya tashi, la tarfa'u aswatakum Fauqa sautin nabi, kada ku ɗaga murya ku ta hita manzon Allah ƙara. Yace to ni ko manzon Allah murya ta garo garo take, ban ga yadda za a yi ɗan yi magana in kwantar da ita ba. Kada in zo ina magana da kai murya ta ta hita ka ɗagawa. Allah ya ce kuma an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun, aikin ku zai rushe ba ku sani ba. Shi yasa ni kulle kai na gida, kada in zo yi magana da kai aiki na ya rushe. Allahu akbar. Sai manzo Allah ce lasta minhum, ai Sabitu dan Qais baka ciki, baka cikin masu samun wannan matsala. Allahu akbar. Bal ta'ishu bi khairin wa tamutu bi khair, a kai za ka rayu da alheri kuma za ka mutu da alheri. Kaga ladabin shi yayi mi ya ja mishi wata ɗaukaka. Qala thumma anzalallahu, sannan Allah ya saukar da wata aya wadda ke gaba, innal ladzina inna Allah yuhibbu allazina inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ba wannan sura ba. Sai can kuma ya ji wata aya, Allah ya ce Allah bai son mutum mai takama mai alfahari. An fahimta ko? Sai kuma ya sake komawa gida ya kulle kanshi. Allah bai son mai takama mai alfahari mai kuri, Allah bai son shi. Ya je gida ya kulle kai ya ta kuka. Manzo Allah ya sake duba bai gan shi ba. Ya ce wai ina wani? Aka ce yana gida, a je a kira shi. Aka zo da shi, ya ce aka ce masa ya aka yi kwana biyu ban ganka ba? Sai ce to naji Allah ya ce bai son mai kuri mai takama, to ni kuma mutum ne mai son gaye, ina son in riƙa sa kaya masu kyau, ina son kaya na komi in sa mai kyau. Ya ce inni uhibbul jamal, ni ina son kwalliya, wa uhibbu an asuda qaumi, kuma har shugabanci ina so, ina son in zan shugaban mutane na. Ashe kaga kenan ina cikin matsala, Allah bai so na kenan. Sai ya ɗauka wannan kuri ne, sai fahimci kamar wannan yana cikin mi alfahari. Sai manzo Allah ya ce lasta minhum, nan ma baka ciki, bal ta'ishu hamidan wa tuqtalu shahidan wa tadkhulul janna. An kai ƙarshe. Yace ai kyalewa ka kai za ka rayu abin yabo, za a kashe kama da shahada, za ka mutu kuma za ka shiga aljanna. To shikenan an kai ƙarshe. Allah ka ba mu ikon koyi da su wurin ladabi da shari'a da bin dokokin Allah da mutunta su. Mutum ya riƙa jin duk wani abin da yake samu ba abin da zai sa ya yi karan tsaye ga shari'ar Allah, ba karan tsaye ga aya, ba karan tsaye ga hadisi. Amma yau wallahi da yawa mutane sunan imani ne, amma da mutum ya ga inda za a gitta ma abincin shi bai jin aya bai jin hadisi. Haka ne ko ba haka ba? Da maganar siyasa ta taso to ba wani malami da za a saurara ma. Da maganar kasuwanci ya taso ba a sauraren Allah ya ce manzon Allah ya ce. Ana ganin kamar ko malamai don ba su da kuɗi ne. To da malam da alhaji ne da honorable ne dukkan su mabiya ne ga aya da hadisi, in dai akwai imani. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladzina yagudduna aswatahum, lalle waɗanda suke sassautar da muryoyinsu inda rasulillah, a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, waɗanda suke magana a hankali a hankali gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yana magana su saurare shi, in sun zo ba shi ansa su yi da ladabi. Ula'ika allazina imtahana Allahu qulubahum, wayannan su ne Allah ya jarabci zukatansu littaqwa da taqwa, su ne Allah ya sanya mu zukatansu tsoron Allah. Alama ce ta tsoron Allah mutum ya zo gaban manzon Allah ya yi magana a hankali da ladabi. Idan manzon Allah na magana ya yi shiru, ba zai zo manzo na magana shi ma yana da magana ba, yana magana ba, sai ya saurare sai ya gama sannan ya kawo tashi kuma ƙasa ƙasa da murya ƙarƙashin ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lahum maghfira, Allah ya ce wayannan suna da wata irin gafara da Allah ya tanadan musu, in sun yi kuskure ma Allah na yahe musu. Kamar wannan Sabitu dan Qais, kaga shi muryar shi haka take garo garo, yace ko da ya zo muryar shi ta hau sama, ai ba ganganci bane, kuskure ne, abu ne wanda yake na lalura. To Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da gafara da lada mai girma. Saboda haka shari'a Duk abin da ya gagara sai Allah ya sauwaƙa shi. Idza daqa al-amru tasa wa idza tasa daq. Idan al'amari ya gagara, shari'a sai ta ce to ayi kawai. Duk abin da baka iya yi, Allah bai cewa sai ka yi shi. Yanzu wanda yake murya shi haka nan take, da yanda zai yi magana sai ta yi garo garo, to shikenan sai a ce ai shi garo garon shi ladabi ne, saboda niyyar shi a zuciyarsa baya da niyyar yi haka nan. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ya ce:
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Na'am.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala, ko iskan nan na damun shi, iskan nan a kashe ta ma kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladzina yanadunaka. Wannan ma malamai sun ce tana da sababin nuzul. Wato akwai wayansu mutane da suka zo daga ƙauye, larabawan ƙauye ne, sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman shi. Sai suka cimma yana cikin gida, ya shiga inda lungun iyalin shi. Sai suka kasa haƙuri har ya fito. Sai suka kama kiran shi da murya mai ƙarfi, Muhammad, Muhammad, muna son ganin ka. Garo garo kenan. To kaji garo garo kam. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan aya, innal ladzina yunadunaka, lalle wayannan da suke kiranka, min wara'il hujurat, ta bayan ɗakuna. Kaji inda sura ta samu suna suratul hujurat. Wayannan hujurat na waye? Na matayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, ay hujuratu nisa'ihi sallallahu alaihi wasallam, ɗakunan matan shi ake nufi. Allah ya ce masu kiran nan naka garo garon nan, aktsaruhum la ya'qilun, mafi yawan su ba su da hankali, tarbiyyar su haka take, babu natsuwa. Aksaru haula'i ghairu uqala, izil aqlu yaqtadi husn al adab. Domin hankali ma ko babu shari'a, ko babu ilimin shari'a, hankali yana sa mutum ya yi ladabi. Ko da hankali kawai, mutum bai taɓa karatun aya ƙur'ani ko hadisi ba, bai san suratul hujurati ba, in ya zo wurin mutumin da ke da jama'a, shugaban jama'a, ya kamata ya zo ya faɗa mai da irin wannan kira, komi jahilcinsa? Saboda haka ilimi yana sauya mutum ya sa shi ya zama mai ladabi. To hankali ma yana sa mutum ya canza, ya yi mi, ya zama mai ladabi tsakanin shi da al'umma. Saboda haka hankali yana taimakawa wajen bin hanya, ilimi yana taimakawa wajen bin hanya, kunya tana taimakawa wajen bin hanya, mutunci yana sa mutum ya bi hanya daidai. Hakanan addini, uwa uba kenan addini. Wayan ga duka su ne cikin wazi abubuwan da suke tsawa ga mutum su sa ya ladabtu. Ko addini, kahin addini ya zo, hankali yana nan, mutunci yana nan, kunya tana nan, al'ada ma tana sa haka. To da yawa zai ga mutum duk ya tsallake wayannan, balle an ce akwai addini. To sai ga wani babu kunya, ba mutunci, ba hankali, ba al'ada, duk ya zubar da su, ya taka addinin ma sai ya taka ya tsallake. Saboda haka shi kawai shi karan tsaye ne. Yanzu an jarabci 'ya'yan musulmai da sa ma kansu ma wasu sunaye na banza. Akwai wani yaro da nake gani can wajen, wai shi sunan shi Tsagera, sunan shi kenan, shi lakabin shi kenan, Tsagera. Wani ya sa ma kanshi Dan Ta'adda. Wani kaji dai sunaye na banza wanda da ji dai babu mi, babu ladabi, babu hankali, babu kunya, babu al'ada ta ƙwarai. Allah ya shirya da mu. Saboda haka mu sa ido ga 'ya'yanmu, mu ji sunayen da suke sa mu kansu, mu ga irin wayanda suke mu'amala da su. Ya zama gidanka akwai al'ada, al'ada ku ta ƙasar ku mai kyau, ka riƙe ta, ka tilasta ma yaranka su rayu a kanta. Akwai al'adu masu kyau. Khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah ya ce manzon Allah, Ka riƙi harakar yin afuwa, ka yi riƙo da al'ada mai kyau. Al'ada ma tana da kyau. Kai har cikin fassarar nassi akwai inda al'ada ake amfani da ita. Wal urfu ma'mulun bihi idza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Haka Imamu Sa'adi ya ce al'ada ana aiki da ita idan wani nassi na shari'a ya zo da hukuncin da bai iyakance yadda za a yi shi ba. Kamar misali, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce maza su zauna da mata yanda ya kamata. Kaga nan ba a yanke yadda za a yi zamantakewa ba ko? To a nan sai a ɗauko al'ada. A al'adance me za ka yi ga iyalinka a ce ka kyauta, to sai ka yi shi. Na al'ada za ta fassara maka menene wa ashiruhunna bil ma'ruf. Saboda haka Allah ya nuna mana muhimmancin hankali wajen mu'amala. Bayan addini ma hankali yana taimaka wa mutum ya zama mai kyakkyawan mu'amala da mutane. Hankalin nan shi ma tarbiyyar shi ake yi. To menene zai saitin hankali? Addini. Domin shi hankali shi ko aka bar shi kaɗai babu addini, to zai ɓaro matsala wani lokaci. Da yasa 'yan falsafa suka lalace wanda ba su da addini, saboda aikin hankali ne kawai, hatta kai suna ganin babu Allah. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka aktharuhum la ya'qilun, Allah ya ce da yawan su ba su da hankali, domin hankali yana nuna ayi ladabi. Ay aktharu haula'i ghairu uqala, idh al-aqlu yaqtadi husn al-adab. Qala Mujahid, imamuna Mujahid ya ce, imamul mufassirin shi ma, nazalat fi a'rabi Bani Tamim. Ayat ta sauka ne game da ƙauyawan ƙabilar Banu Tamim. Wasu jama'a na suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka shiga masallacin shi, suka kama kiran shi ta bayan ɗakunan matan shi: akhrij ilaina, hito muna son ganin ka, fa inna madahana zainun wa zammana shainun. Mu fa ka sani, wanda mun ka yaba ado ne gare shi in muka yabe shi, wanda mun ka soka sukan mu kuma haɗari ne ga mutum. Don haka yi sauri ka hito ka gana da mu. A'a jama'a, kun ji wannan magana ne? Abin ya yi nisa. Wai su can gida ga jahilcinsu, al'adarsu, wato irin 'yan maban nan ne, gaba irin makaɗan nan ko mawaƙan nan masu suka, wanda kowa na Allah Allah kai ya samu matsala da su. In suka yi maka zambo to ka shiga uku. Kamar 'yan kama kenan ko? Wato su 'yan kama ne, yawa 'yan kama ne da 'yan gambara. Wato suka ce Muhammadu ka hito, sallallahu alaihi wasallam, ka hito muna son ganin ka, kada ka kawo muna matsala. Mu in mun ka soki mutum ya soku, in kun muka yabe shi ya yabu, bakinmu na da haɗari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito ya zauna da su, kuma suka ƙara nana ta wannan magana. Ya ce ya kai manzo Allah, ni ka ganni a can gida, duk wanda na yaba ya yabu, wanda na soka ya soku. Ya ce wannan Allah kenan. Manzo Allah ya bashi amsa, wanda in ya yabe ka ka yabu, in ya soke ka ka soko. Ya ce wannan Allah kenan. Wane kai? Allah ne ke yabi mutum ya yabi, ko ba haka ba? Amma kai dan ka suka, ƙarshen ta kila ƙarya za ka yi. Iyaka dai ka yi mutum ƙarya, ka yi mai ƙazahi, a mai dariya. Amma za a zo da a kama ka da kai da harshen naka. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah sai ya maka hisabi akai. Saboda haka shi manzo Allah yana nuna masa cewa to shi bai da tsoron wani zargin mai zargi, bai kuma kwaɗayin yabon mai yabo. Shi Allah ya yabe shi ya kuma wanke shi, to me yake tsoro ga wani? Saboda haka wanda bai tsoron Allah, wanda bai san Allah ba, shi ke tsoron makaɗa da mawaƙa da 'yan gambara da 'yan kama kasa soke shi. Amma wanda yake da Allah ba ruwan shi. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Mu'minai haka suke, suna tahiyar da aikinsu saboda Allah, ba sa tsoron zargin wani mai zargi. Sai Allah ya ce walau annahum sabaru. Ka karanta? Allah ya ce da a ce sun yi haƙuri hatta ta kharuja ilaihim, har ka fito musu. Da a ce da suka zo gidanka ya Rasulallah, ajiba yadda Allah ke girmama manzonsa, su ake mafaɗa, amma sai Allah ya dawo ga manzon kuma ya ce ai kai manzon Allah, da a ce sun yi haƙuri lokacin da suka zo wurinka, hatta ta kharuja ilaihim, Su yi zaman su har sai ka hito inda suke. Bai ma kamata su aika maka suna sallama ba, bai ma kamata su kira ka ba. Kamata yi da suka zo su zauna kawai suna jira, duk sanda ka fito su ce ga mu. Aka ga iyakar ladabi kenan dai. Ka zo ƙofar gidan shugaba, ka zo ƙofar gidan malaminka ko shugabanka ko surukinka ko wani yayanka ko wani babba gare ka, ka zo ka samu wuri ka zauna, baka ma aika ba, baka sallama, baka buga waya ba, har sai ya fito ya ce, a wani ya aka yi? A ce a ba komai, ina jiran ka ne ai. Shin yaya? Ai ka ƙara shiga a cikin zuciyar shi, zai ƙara ganin darajarka. Haka Abdullahi dan Abbas ya yi ma Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yana cikin fuqaha sahaba, ulama sahaba, manyan malamai na sahabbai. Ya haddace Qur'ani gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yabe shi, ya tabbatar mai da mai son ya ji Qur'ani da daɗi ɗanye sharaf kamar yadda aka saukar da shi, ya saurari ƙira'a Ibn Ummi Abd dan Mas'udu. To shi ko Abdullahi dan Abbas sai ya makale mashi, dan shi na cikin sigaru sahaba, ƙananan sahabbai a zamanin su. Saboda haka sai ya makale ma Abdullahi dan Mas'ud, yana zuwa karatu wurin shi. To har zamanin manzon Allah ya wuce, idan ya je ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud karatu, sai ya zaman shi, sai ya samu gehen gehe a ƙofar gidan, sai ya je ya kwanta, iska ya kwaso rairai, domin ka san sahara ce kamar irin nan. Iska in ya banka rairai sai ya watsa mishi ga huska, ya watsa mishi a kai, sai ya kakkaɓe ya kwance shi, har sai lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya ga dama ya fito. Bai ma san ana jiran shi ba, sai ya hito, sai ya cin mashi kwance yana jiran shi. Ya ce, a'a, ya kai dan gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya baka aika mun na fito ba? Ya ce, haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina. Ya ce haka aka ce mu yau malamanmu, bai kamata mu zo mu yi sallama ba, mu yi shiru sai sun zo kawai. Ka ji karantawa kenan. Ɗalibi in ya zo ya zauna ya jira kawai sai malam ya fito. Amma mu kan yau fa, ai kahin a zo ma an kira malam, kana ƙofar gida? Kana nan in zo koko yau kana samun zuwa in je, kada in je mai ta jiran ka. Kaga garo garo kenan. To duk wannan rayuwar garo garo ita ce sura ke hanawa. Tsakaninka da malaminka, shugabanka, wane ne, to ka sa girmamawa. Duk abin da za a yi ya zan babu ladabi, ka kawar da shi. To ko da ba mu kai gare su ba, fata shabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falah. Ai cewa aka yi mu yi kama da su, mu yi koyi da su. Saboda haka Allah na karantar da sahabban shi yadda ya kamata su yi ma sahabi a manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Bayan an koya musu yadda za su yi, sai Allah ce to Allah mai gafara ne ga wanda ya samu kuskure, kuma mai tausayi ne a gare shi. Allah zai gafarta musu har ya sa su cikin aljanna. Duk wannan garo-garon da suka yi, tunda dai sun yi imani kuma cikin jahilci ake, to yanzu kawai su tuba, Allah zai yafe kuma ya ba su aljanna. Allahu akbar. Ka ji daɗin addinin musulunci kenan, sauƙin addinin musulunci kenan. In dai kana karɓar nasiha, kana gyaran kurakuranka, to za ka zo ka zama kamar baka yi zunubin ba. Atta'ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu. Allahumma ghfir lana warhamna. To sai Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Wa'lamu.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Na'am. Allahu akbar.
فضلا من الله ونعمة والله عليم
Hakim. Allahu akbar. Sai Allah ya ƙara yin kira ga masu imani.
Ga wata doka. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan gatanci ne gare mu, imanin nan. Mu ne muka cancanci Allah shi faɗa mana abin da za mu yi. Marasa imani ba ta tasu ake yi ba, don ko sun yi abin Allah bai karɓa. Sai ce in ja'akum fasiqun, idan fasiki ya zo muku bi naba'in, da wani labari. Kaga fasiqun na kira, naba'un labari, ai shi ma na kira, na kiratun fi maza fi siyaqi a shart. In ja'akum, sai ce fasiqun, idan fasiki ya zo muku. Wannan fasikin kowane fasiki ake nihi, ta fa'idantar da umumi. Haka nan bi naba'in, da labari, kowane irin labari, ba a ce sai na addini ko na rayuwa ba, a'a, duk labari ya yi umumi gaba ɗaya, domin na kira ce cikin siyaƙin ashart, saboda in ɗin can sharɗiya ce. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, idan wani fasiki ya zo muku, fasikin kowane nau'in fasikanci, wanda ake cin fasiki shine wanda ya hita daga da'a ta Allah, wanda yake aikata ayyukan kaba'ira, kishiyan adali kenan. Adali shine wanda ya kiyaye farilla, yana ƙoƙari ga mi ga nafila, ya nisanci kaba'ir, yana ƙoƙarin barin saga'ir. To shi ko fasiki kishiyan shi ne, shi yana aikata kaba'irun zunub, abubuwan da Allah ya haramta, ya yi alkawalin azaba gare su, ko ya yi tsinuwa a gare su, ko ya faɗi haddi da za a yi masu, to yana aikatawa, kamar zina, shan giya, can caca, ƙarya da sauran abubuwa manya-manyan zunubai. To wanda ke aikata irin wayannan abubuwa, idan ya zo muku da kowane labari, fata bayyanu, ku bincika. Wata ƙira'a fata sabbatu, ku bi a hankali. Fasiki kawai zo ya ce muku an yi kaza, to kada ku ɗauka, sai kun bincika. An tusibu qauman bi jahala, Allah ya ce dan kada ku faɗa mutane ku same su da jahilci, ma'ana da rashin sani. Dama jahilci shine me? Adamul idrak, rashin ganewa, rashin sani. To kada ku faɗa wasu mutane da rashin sani, fatusbihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum, akan wannan abun da kuka aikata ga mutanen nan, nadimina, kuna masu da na sani. Fasiki ya zo ya ce maka wane ya zage ka, kawai ka je ka ce mashi, ka faɗa shi da faɗa, ka faɗa shi da zagi ko duka, ko ka kai shi kotu saboda labarin fasiki. Wane yana ce yana zagin ka, kuma shi mai baka labarin nan fasiki ne, ba mutumin kirki ba ne, sai ka tashi ka kai shi kotu wancan ɗin. Ko da aka bincika sai aka ce to kawo shaida, ko da ka kawo shi ashe ɗan luwaɗi ne. Ai kai sai a tsare ka, yanzu kai sai hukunci ya dawo kanka. Saboda haka kaga ka waye gari cikin me? Cikin nadama. To wannan aya malamai sun tattauna akan sababin nuzul ɗinta, menene sanadin saukarta. Ruwayoyi da yawa, in ka duba tafsirin Hafiz Ibn Kasir da da yawa daga cikin malaman tafsir sun kawo ruwaya ce ta Walidu bin Uqba radiyallahu an. Walidu bin Uqba ta bin Abi Mu'ayt. Walidu ne dan Uqba ta dan Abi Mu'ayt. Mun san Ibn Uqba bin Abi Mu'ayt wani kafiri ne wanda ya rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cutar da manzo Allah sosai. To shine Allah ya hidda cikin zuri'arsa aka samu Walidu dan Uqba, shi koyan musulunta, ya riƙe addinin musulunci. To shine malamai suke cewa a wannan ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi ne a can ga inda kabilar Banu Mustalik, ya je ya karbo musu, ya karbo zakka. To ko da ya je sai ya cimma sun hito suna tarbon shi don ya zo su bashi zakkan. To da za su fito kuma sai suka fito da shiri, kamar dai za a girmama shi ne a bashi tsaro. Suka hito da makamai don su tarbi ɗan saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a bashi zakkar da aka tara. Shi ko da ya hango su da wannan shiri da makamai da kayan yaƙi, sai ya ɗammanin me jira aka ya taho a alaƙume shi. Ya yi tsammanin ko kashe shi za su yi. Har ma cikin ruwayoyin aka ce dama can kahin musulunci suna da matsala da shi.
To shi yasa sai ya ji tsoro, sai ya dawo, ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Banul Mustalik na je sun ki bani zakka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aiko za mu kai musu hari. Sai manzo Allah ya shirya wa Khalid bin Walid a wata ruwaya, ya ce ya je ga sojoji ya jagorance su, ya je ya kai musu hari, dole su ba da zakkan nan tunda sun ce sun musulunta. To Allah ya sa kuma manzo Allah ya ce mishi in ka je ka bincika, kar ka faɗa musu haka nan, sai ka bincika. To da Khalid ya je, sai je da daddare, sai ya tura CID shi, yan leƙen asiri, ya ce su je su lallaɓe har zuwa asuba su gani ko za a kira sallah. Asuba na yi sai suka ji a ta rangada kiran sallah a cikin gari. Ko da suka je sai suka ga an shiga masallaci an yi sallar jam'i, hankali kwanci ana ta harakan musulunci. Sai suka dawo suka ba shi labari, suka ce mutanen nan suna nan gari da addininsu. To a wata ruwaya sai ya je ya gaya ma sarkin garin, ai da mun zo mu yaƙe ku ne, amma sai aka ce mu tsaya mu bincika, shine muka bincika sai muka ji kuna nan akan addini. Suka ce me muka yi za a yaƙe mu? Ya ce to an aiko wani ku bashi zakka, kun ce ba za ku bayar ba, za ku ma kashe shi, shine ya koma. Suka ce wallahi ba mu gan shi ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya a wannan magana din. To wannan ruwaya din gaskiya akwai maganganu a kanta, saboda haka ma wajen faɗin yaya abin ya faru ba a samu magana guda ba. Kun ji wannan tsarin tarihin ko? To a wata ruwaya kuma ita ce ma ta dama dama din, shi abin nan Haris ibn Dirar shine sarkin garin, aka ce kuma shine mahaifin Juwairiya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin. To ya zo ya karɓi musulunci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma wurin mutanensa. Manzon Allah ya ce manzon Allah, to tunda na musulunta zan je wurin mutane na, duk wanda ya imani in ce ya kawo zakka sai in haɗa maka. Zuwa rana kaza manzon Allah ka turo ɗan sako ya karɓa. To shine ya je tara masu kuɗin garin shi, ya kira su, masu musulunta suka musulunta. Sai ce to kuma a musulunci ana ba da zakka, ku cire zakka ku kawo, manzon Allah na ce ya turo ɗan sako ya karɓa. To suka tattara, ya tara. Ranar da za a zo, da aka aje, sai ga lokacin yayi, ɗan saƙon manzon Allah bai zo ba. Sai hankalin shi ya tashi, ya ce manzon Allah bai saba alƙawali, ya aka yi kuma gashi mun aje rana bai zo ba? Ya tara masu kuɗin nan yake kawo musu shawara, to kun garar da muka aje yayi, manzon Allah bai turo ɗan sako ba, kun manzon Allah bai saba alƙawali, to aiko akwai buƙata a bincika duk yadda aka yi, kila mu mun kai wani laihi. Allahu akbar. Ya ce kila mu muka yi wani laihi, manzon Allah ya hushi da mu, shi yasa bai turo ba. Ku bani mutane kaza su raka ne mu je mu bincika. To shine sai suka taso suka zo suka cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Madina. Suka ce ya manzon Allah, mun yi alkawali da kai za ka turo ɗan saƙo, bai zo ba. Sai ce a ba na aika muku da ɗan saƙo ya ce kun ce za ku kashe shi ya gudo ba? Suka ce wallahi manzon Allah ba mu gan shi ba. A wata ruwaya aka ce suna tahiya za su zo ne suka gamu da shi Walidu din, ya hango su da kayan yaƙi kuma ya gudu. Ka ji da yadda magana take kala kala, haka aka samu ruwayoyi daban-daban. To bari mu ji wannan littafin, mai littafin abin da ya ce. Tawo. Allahu akbar. To ana cewa lokaci ya ƙure, za mu ba wannan bayani a sababin nuzulin aya, in Allah ya kai mu gobe sai mu karkare shi, domin dai kun fara jin dai akwai alamar tambaya. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kissa din shi dai sahabi ne ba fasiki ba ne, don haka ƙarin bayani zai zo insha Allah.
To Allah ya kai mana rai.
اللهم صل على سيدنا. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، ربنا أنت ولينا ومولانا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Allah Ubangiji ka anshi wa'annan addu'o'i da malam yayi, dukkanin masu bukatu daban-daban waɗanda suka aiko da waɗanda ma ba su aiko ba, Allah ka biya bukatunsu. Zarata ainihin wato shugabanninmu ga sunan zazzaune da suka tsaye wannan aiki, Allah Ubangiji ka saka musu alkhairi. Shi malam da ke gudanar da wannan karatu da mu masu saurare duka, Allah ka sanya mana a mizani na hasanat. Da 'yan agaji da DSS da Marshal da Road Safety da duk wanda ya fito wurin wannan aiki da 'yan jarida, dukkaninmu masu saurare duka, Allah Ubangiji ya sanya mana a mizani na hasanat. Allah.
Ubangiji ya karɓa muna. Allah ya sa muna wannan aiki domin shi, don neman yadda shi. Daga cikin mu akwai wanda muka ainihin wato rasa a wannan shekara. Allah Ubangiji ka ji kansu, Allah ka yafe musu, Allah ka yi musu afuwa. Idan namu lokaci ya na mutuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil.